Duk da kasancewarta babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya, PDP na fama da ƙalubale daga ɓangarori daban-daban yayin da ya rage ƙasa da shekaru 2 a gudanar da babban zaɓen Najeriya a 2027. Tun bayan rikice-rikicen kotu da suka jima suna tasowa a duk lokacin da jam'iyyar ke shirin yin babban taro, PDP ta sha kaiwa da komo tsakanin shari'a da shirye-shiryenta. Daga ƙarar da aka kai a shekarar 2014 kan Adamu Mu'azu zuwa ta Uche Secondus a 2021, a yanzu kuma an fada rikici da Sule Lamido, tsohon gwamnan Jigawa, wanda ya sake kai jam'iyyar gaban kotu da neman kotun ta hana gudanar da babban taronta na ƙasa da aka tsara yi a Ibadan cikin wannan wata na Nuwamba. Masanin siyasa a Najeriya, Farfesa Habu Fagge, ya ce irin wannan yanayi na iya zama alamar binne da APC ta yi wa PDP, wanda ya ce warware wannan matsala fa na buƙatar jajircewa mai ƙarfin gaske. Sai dai kuma fa wasu ɓangarorin magoya bayan jam'iyyar PDP a Najeriya irin su Muhammad Ɗan Auta a Kaduna na da yaƙinin PDP za ta dawo da ƙarfinta kafin babban zaɓen. To amma a ganin ku, PDP za ta sake dawowa da ƙarfinta gabar da jam'iyyar ke shiga sabon rikici da wasu manyan mambobinta kafin zaɓe? Ku saka mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.